لها نور بقبس الذكر مغمور، هدى القرآن شعلتهم وللأيام دستور.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na shiryawa watan Ramadan a wannan yammaci na ranar Lahadi, 5 ga watan Sha'ban, shekara ta 1441. Kuma yau, kamar yadda kuke gani, shirin yayi albarka. Na samu bakuncin ɗalibai guda biyu daga cikin ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina wanda take nan Madina. Za mu ji kowanne zai gabatar mana da kansa. A gefe na na dama ina tare da ɗalibi, zai faɗa mana sunan shi da tsangayar da yake da kuma garin da yake a Najeriya.
Sunana Umar Siraj, kuma ina tsangaya ta shari'a a Jami'ar Musulunci ta Madina, sannan kuma na fito daga jihar Kaduna.
To, alhamdulillah. Sannan a gefe na na hagu ina tare da
Yusuf Ibrahim Muhammad, ina karatu a tsangayen shari'a, na fito daga garin Bauchi a ƙasar Najeriya.
To, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora cikin wannan darasi da muke kawo muku, wanda yake da manufar kawo muku ayyuka da ibadu da ayyukan alkhairi da halaye masu kyawu wanda manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da sahabbansa suke aikatawa a cikin wannan wata mai albarka na Sha'ban. Kamar yadda kuke tare da mu ya a wancan shirin, mun kawo muku fa'ida ta farko wanda a taƙaice ta tattauna kan me yasa aka sanya wa wannan wata suna Sha'ban, kuma mun yi bayani, mun kawo maganganun malamai akan wannan. Ba tare da bata lokaci ba, insha Allah ta'ala za mu shiga fa'ida ta biyu wanda babban malamin a Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid ya faɗa cikin wannan littafi nasa, ko kuma wannan risala ta sami albarka mai suna fa'idoji guda 32 akan watan Sha'ban. Malamin yake cewa: Shahru Sha'ban shahrun mubarak yaghfalu an-nasu anhu bayna Rajabin wa Ramadan, wa yustahabbu iktharu as-siyam minhu. Yake cewa wata na Sha'ban wata ne mai albarka, mutane kuma suna gafala, suna rafkana a cikin shi, suna rafkana gabarinsa, saboda wata ne wanda yake tsakanin Rajab da kuma watan Ramadan. Mun yi bayani cewa watan Rajab wata ne daga cikin ashhurul hurum, wata ne daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma, wanda har a lokacin jahiliya Larabawa suna girmama wata din. Sannan kuma ya zo shi kan cewa a wajen malamai suna ga yustahabbu, bi ma'ana ana so mutum ya azumce shi ya kuma yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan ashhurul hurum din, kamar yadda ake so mutum ya nisanci ayyuka na sabo a cikin wannan ashhurul hurum din saboda alfarmarsu. To, kasancewar wata ne wanda yake da irin wa'annan abubuwa din, to kuma watan da yake bayan shi Sha'ban din shine watan Ramadan, wanda wata ne wanda ake saukewa farillar ɗaya daga cikin arkan, ɗaya daga cikin rukunan musulunci, wanda shine ibada ta azumi. To, sai kasance wata ɗin, wata masu alfarma guda biyu sun sashi a cikin a tsakiya, sai mutane suke gafala, suke rafkana a cikinsa, kasancewar ba a cikin ashhurul hurum kuma ba wata ne wanda ya wajaba a yi azumi a cikinsa ba. To, shi yasa manzon Allah aka samu cikin hadisi cewa yana yawaita ayyukan alkhairi cikinsa saboda ya raya shi wannan wata ɗin, kamar yadda malamin ya kawo mana hadisi yake cewa: an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma qala qultu ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Qala sallallahu alayhi wa sallam: dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu bayna Rajab wa Ramadan, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Usama bin Zaid, babban sahabi daga cikin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da shi da mahaifinsa gaba ɗaya, ya rawaito mana wannan hadisin. A taƙaice, Usama bin Zaid ɗan gidan sahabin manzon Allah ne, Zaid bin Haritha.
Zaid bin Haritha ana masa take da hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana masoyin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Me yasa aka sa masa masoyin manzon Allah? Kasancewar a farkon al'amari ya kasance bawa ne ga Khadija. Wace ce Khadija? Khadija bintu Khuwailid, matar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ta farko. Sai ta kyautar da shi zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To tun kafin a aiko manzon Allah, manzon Allah ya kasance mutum ne mai ɗabi'u kyawawa, wanda har mutanen Makka suna kiransa Al-Amin ko suna kiransa As-Sadiq, suna masa jinjina, suna ce masa mai gaskiya, mai amana, kuma suna bashi amana, suna yadda da dukkan abin da zai ce. Har sai da ya kasance duk da sun ƙaryata shi, sun abin nan, sun yi inkarin abin da izo da shi na annabta da kuma sako daga wajen ubangijinsa, amma dai ba su daina bashi amana ba. Dalili akan wannan, har lokacin da izo hijira, sai da ya ajiye Ali bin Abi Talib a Makka, ya bashi umarnin ya maida wa mutane kayan amana da suke wajen shi har a wannan lokaci din. Kun ga kenan wannan yana nuna mana halaye da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata, yake kansu. To yayin da Zaid ibn Thabit ya na'am, Zaid ibn Haritha ya kasance a wajen manzon Allah, ya ga yadda manzon Allah yake mu'amala da shi, yake tausasa masa, ya riƙe shi a matsayin ɗa gare shi. To sai kasance wata rana mahaifin Zaid bin Haritha da kuma kawunsa suka zo cikin garin Makka, saboda sun ji labari ɗansu yana Makka a matsayin bawa. Suka zo garin Makka, suka nemi manzon Allah, suka zo suka yabi manzon Allah cewa shi ɗan manya ne, sannan kuma sun ji labarin yadda yake da amana da kyawawan halaye. Sun zo suna neman alfarma su ba shi kuɗin da ya sayi Zaidu, ya maida musu ɗansu. Shi kenan manzon Allah ya ce, ai babu abin da ya fi wannan girma, ni ma ina son haka in dai hakan zai iyo. Ya sa aka kira masa Zaid bin Haritha. Da aka kira masa sai ya ce, ka san wa'annan? Sai Zaid ya ce, eh, wannan mahaifina ne, wannan kuma kawuna ne. Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce, wa'annan sun zo ne suna so su tafi da kai, don haka ni kuma duk wanda ya zaɓe ni zan zauna da shi, wanda kuma ya zaɓi wani na babu wata damuwa dangane da ni. A wannan lokacin sai manzon Allah ibawa Zaid bin Haritha zaɓi, ya ce ko da ya zaɓe shi su zauna tare, ko kuma ya zaɓi mahaifansa. A wannan lokacin kawai Zaid bin Thabit ta ce ai ba zai taɓa zaɓen wani ba akan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To a wannan lokacin manzon Allah ya ji daɗi, ya je shi wajen Hijru Isma'il, wani waje zagayayye za ku gan shi haka a jikin ɗakin Ka'aba, wanda asali yana cikin ɗakin Ka'aba, kamar yadda malamai suke faɗa. A lokacin da Qurayshawa za su ƙara gina ɗakin Ka'aba ɗin, sai suka fidda shi waje saboda ƙarancin dukiya da za su iya gina ɗakin gaba ɗaya. To manzon Allah ya je wannan waje, wanda waje ne mai alfarma, ya kira wa mutane su zo. Suka zo, ita musu, daga yau Zaidu ya zama ɗana, za ana kiransa Zaidu bin Muhammad. Aka ci gaba da kiransa da wannan suna har lokacin da aya ta sauka a cikin Suratul Ahzab take yin hani akan tabanni, akan mutum ya san yawa. Malam yake ce, Allah yake cewa a cikin ayar, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, bi ma'ana ku kira su da iyayensu, wannan shi yafi adalci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To tun daga wannan lokacin manzon Allah yake son Zaidu sosai, har ake ce masa hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ake ce masa masoyin manzon Allah. To da Zaid bin Haritha ya haifi wannan dan nasa Usama bin Zaid, shi ma manzon Allah sai ya dora masa ƙauna da soyayya, shine ake masa take da cewa hibbu alhibbu ibn alhibb, bi ma'ana masoyin manzon Allah dan gidan masoyin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To wannan hadisi da za mu karanta, wannan bawan Allah, wannan babban sahabi, Allah ya ƙara masa yadda da mahaifinsa da kuma dukkan sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi ya rawaito hadisin. Yana cewa, nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri, yake cewa ban taba gani kana azumtar wani wata daga cikin watannin shekara ba kamar yadda kake azumtar watan Sha'ban.
Lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Ban taba gani kana azumtar wani wata da yawa ba kamar yadda kake azumtan watan Sha'ban. Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu bayna Rajabin wa Ramadan. Ai shi wannan wata na Sha'ban wani wata ne wanda mutane suke rafkana gabarinsa tsakanin Rajab da kuma tsakanin Ramadan, wanda mun yi bayani kan abin da ya sa manzon Allah ya faɗi wannan a farkon darasin. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal. Kuma manzon Allah ya ƙara wani dalili da yasa yake yawaita azumi a cikin wannan wata din, shine huwa shahrun, shi wata ne wanda turfa'u fihi al-a'mal, wanda ake ɗau
Shi turfa fihi al-a'mal ɗin nan, aikin shekara kenan a Sha'aban ake daga ta tafi zuwa ga Allah.
Eh, manzon Allah ya yi itlaqin ana ɗaukaka ayyukan bayi a cikin shi watan na Sha'ban, wanda kuma malamai sun fassara da cewa aikin da kai gaba ɗaya na shekara a shine ake ɗaukaka shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma za mu yi bayani insha Allah a cikin darussuka masu zuwa akan wannan juz'iyya din. Wa huwa shahrun yaghfalu turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, ma'ana wata ne wanda ake ɗaukaka ayyuka a cikin shi zuwa ga rabbul alamin, ubangijin talikai gaba ɗaya. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im, dan haka nake so a ɗaukaka aiki na ina cikin azumi, bi ma'ana ina mai azumi. To wannan shine dalilin da yasa manzon Allah yake yawaita azumi a cikin wannan wata din. Sai mu koyi da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi wajen yawaita ayyukan alkhairi da kuma shi kansa azumi din, domin wata ne mai albarka sosai. A fa'ida ta uku wanda malamin ya faɗa yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasumu min Sha'ban tatawwu'an ma la yasumu min ghairihi min ash-shuhur, fa kana yasumu ghaliba. Malam yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana azimtar wannan wata din, yana azumin nafila a cikin wannan wata din, azumin muka nafila wanda baya yin su a cikin watan da ba Sha'aban din ba. Bi ma'ana yana yawaita azumin nafila a cikin wannan wata din. Mun sani cewa akwai azumin muka na nafila da yawa wanda manzon Allah yake yi, misali azumin Alhamis da Litinin, kamar azumin ranar Arfa, kamar azumin ranar
Ga watan Muharram da
yawwa, da kuma 10 ga watan, bi ma'ana Tasu'a da Ashura, kuma kamar azumin sitta Shawwal, kamar azumin kwana ayyamul bid, su ne kwana 3 a kowane wata, ko kuma abin nan ranar 13 ga wata da kuma 14 da 15, kamar yadda malamai suke ba da fatawa, duk da cewa idan ma mutum ya azumci kwana 3 ko da ba wa'annan kwanakin ba ne ya isar. Haka nan an samu riwaya kan cewa manzon Allah mutum zai iya yin azumi guda ɗaya a kowane wata. Bi ma'ana duk yadda ka kai da kasala, duk yadda ka kai ga abin nan ga gazawa, ya kamata a ce wata kar ya fara ya ƙare a ce baka azumci rana guda ɗaya a cikinsa ba. To manzon Allah ya kasance yana yawaita bayan wa'annan kwanaki da yake azumta a sauran watanni, to yana yawaita yana ƙara wasu azumummuka ɗin na nafila a cikin wannan wata ɗin. Malam ya kawo mana wannan fa'ida ɗin, ya kuma kafa dalili da wata magana yake cewa kama qalat ummu almu'minina Aishatu radiyallahu anha ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadan wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban. Malam yake cewa kamar yadda aka rawaito daga Aisha radiyallahu anha, wanda ita ce uwar mummunai yar gidan Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya, take cewa ban taba ganin manzon Allah ban taba ganin manzon Allah ba. Kun ga tana tare da manzon Allah kullum tunda matar shi ce. Take cewa ban taba ganin manzon Allah ya cika azumin wani wata ba, bi ma'ana ifara tun daga farkon watan har ƙarshe sai azumin watan sai Ramadan shine yake fara tun daga farko har ƙarshe. Wa ma ra'aituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban. Sannan ban taba ganin sa ya yawaita azumi a cikin wani wata ba irin yadda yake yawaitawa a cikin watan Sha'ban. Wannan yake nuna mana lalle ina da kyawu mutum kai iya bakin ƙoƙarin ka yadda zaka yawaita azumi a cikin wannan wata din, domin koyi ga manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa fi riwayatin kana yasumu sha'bana kullahu kama kana yasumu sha'bana kullahu kana yasumu sha'bana illa qalilan. A wata riwayar Aisha, ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah ya kasance yana azumtar Sha'ban gaba ɗayan shi. Manzon Allah ya kasance yana azumtar Sha'ban sai dai ɗan kaɗan. Wannan lafazi ne wanda take nuna maka me? Take nuna maka lalle ina yawaita azumi. Ba tana nuna cewa ina fara azumin tun daga 1 ga watan har zuwa 29 ga watan ko kuma 30 ga watan ba. A'a, duk da ta ce kana yasumu sha'bana kullahu, ta yi ma'ana, ai ta yi amfani da kalmar alkul wanda take nuna jam'i, bi ma'ana gaba ɗaya. To amma ba haka take nufi ba, saboda maganar da ta ƙara a gaba take cewa kana yasumu sha'bana illa qalila, ya kasance yana azumtar sha'ban sai dai kaɗan daga cikinsa. Bi ma'ana ina yin azumi 15, 20, har dai zuwa mafi yawan wata ɗin zai azumce shi. Kun ga wa'annan duk hadisai ne wanda suke nuna mana a manzon Allah, duk da cewa an yafe masa abin da ya aikata da abin da zai aikata, amma ina yawaita ayyukan alkhairi cikin wannan wata da muke ciki mai albarka. Sai a fa'ida ta huɗu wanda malamin ya faɗa a gurguje kar mu tsawaita, yake cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'ain illa Sha'ban wa Ramadan, fakana yasumu akthara Sha'ban wa yasiluhu bi Ramadan, kama qalat Ummul mu'minina Ummu Salamata radiyallahu anha: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. Malam yake cewa a manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai kasance yana azumtan watanni guda biyu a jere ba sai dai Sha'ban da Ramadan. Kamar yadda fakana yasumu akthar Sha'ban wa yasiluhu bi Ramadan, sai ya kasance yana azumtar mafi yawan Sha'ban kuma yana hada shi tare da Ramadan. Malam ya kafa hujja da hadisin Ummu Salama, uwar mummunai Ummu Salama, wanda ita ma mata ce ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, take cewa ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'ain illa Sha'ban wa Ramadan. Ban taɓa ganin manzon Allah ya azumci wata biyu a jere ba sai watan Sha'ban da kuma watan Ramadan. Bayani akan wannan hadisin shine bayani kan waccan fa'ida da muka yi a baya kan cewa ba ana nufin yana azumtar watan tun daga farko har ƙarshen shi, sai zama a rana ta ƙarshe washe gari ya ɗora da Ramadan. Ba ana nufin haka ba. Sun kawo lafazin ta hanyar cewa yana yi du, amma suna nufin saboda suna so su bayyana mana yadda manzon Allah yake yawaita azumi a ciki, har ka iya cewa wanda misali baya ganin manzon Allah kullum, ka iya cewa kullum yana yin wannan azumin ne. Misali kasancewar matansa ne suka rawaito, Ummu Salama da kuma Aisha baki ɗaya. Kuma manzon Allah kun sani cewa ya raba kwana tsakanin matarsa, yau misali yana ɗakin nan, gobe yana ɗaki, kamar yadda yake a shari'ance. To wata matan ta iya ganin cewa kamar duk lokacin da izo wajenta a cikin Sha'ban yana cikin azumi, wadda hakan baya nuna cewa yayin da ina wajen yar uwarta yana yin azumi din, wanda kuma shine fatawa da malamai suka bayar, suka yi istinbatin ta, ma'ana suka ciro ta cikin wannan hadisi ko kuma wannan hadisai da muka ambata. Sai fa'ida ta kusan ƙarshe wanda za mu tsaya a kanta, malam yake cewa yaghfalu nasu an siyami shahr Sha'ban. Mutane suna rafkana gabarin azumtar watan Sha'ban. To me isa suke rafkana din, kamar yadda hadisai suka bayyana ko kuma suka bayyana a baya? Shine malam yake so ya mana bayani kan wannan nuqta din. Yake cewa li annahu masbuqun bi shahrin haram wa huwa shahru Rajab. Saboda shi wannan wata na Sha'ban an watan haram, wata mai alfarma ya gabace shi. Li'annahu masbuqun, saboda an gabace shi da wata mai alfarma. Wa siyamul ashhurul hurum fil jumlati mustahab. Malam yake cewa shi kuma azumtar watanni masu alfarma ɗin nan guda huɗu a abin nan fil jumla, a jumlanci ana so mutum ya azumce su, ma'ana kana yin azumi a cikin su saboda alfarmarsu. Duna i'tiqadi fadilatin makhsusatin li Rajab. Yake cewa amma ba tare da kudircewa mutum Ba tare da ƙudurcewa wani falala wanda take keɓantacciya ga watan Rajab ba, kamar yadda aka samu maganganu daga cikin maganganun wasu malamai, duk da cewa maganganu ne wanda suke marjuha, bi ma'ana ba masu ƙarfi ba. Akwai dalilai da yawa waɗanda suka nuna cewa ba masu ƙarfi ba ne kan cewa mutum zai iya azumin watan Rajab, wanda har a gida ana ce mashi watan azumin tsofaffi. To malamai sun yi bayani haka, za mu ga sun yi rubuce-rubuce ma akan cewa babu wani hadisi ingantacce wanda yake nuna fadilan keɓancewa watan Rajab da wannan azumin muka ɗin, sai dai kasancewarsa wata mai alfarma, ana so mutum ya yawaita aikin da'a a cikin shi, wanda daga cikin aikin da'a akwai azumi. Yauwa, kuma haka nan sauran, ba shi kadai ba, sauran ashhurul hurum su ma ana so mutum ya yawaita azumi a cikinsu. To sai malam yake ba wannan bayanin, yake cewa shi wannan wata na Sha'ban mutane suna rafkana ga barin yin azumi cikinsa saboda an gabace shi da watan Rajab, wanda kuma shi wata ne na alfarma, wanda kuma umuman, ma'ana a jumlace, ana so mutum ya yawaita aikin da'a a cikin watan nan, a cikin watan alfarma, wata mai alfarma kamar Rajab din, duk da kuma kasancewar azumi yana cikin wannan ayyuka na da'a din. Sannan kuma malam yake cewa wa matbu'un bi shahri Ramadan al-mubarak, sannan kuma an biye masa da watan Ramadan wanda yake mai albarka, ma'ana watan da yake biyowa Ramadan wata ne na Ramadan wanda kuma kowa ya san albarkansa, wanda kuma insha Allah a nan gaba za mu yi wasu darasussuka akan watan Ramadan din in Allah ya yarda. Fanshagala nasu an Sha'bana bihima, dan haka sai mutane suka shagaltu ga barin Sha'ban saboda wa'annan watanni guda biyu wanda suka sanya shi a tsakiya, wata mai alfarma wanda suka yi ta yin ayyukan alkhairi cikinsa, sannan kuma ga wata na Ramadan wanda ake saukewa farillar tushe daga cikin tushinan musulunci. Fa yustahabbu ta'miru Sha'ban bisiyam, to dan haka shine yasa ake so mutum ya raya watan Sha'ban da yin azumi, ma'ana ka azumci mafi yawa idan zaka iya, ko kuma ka ƙara akan azumin da kake a sauran abin nan akan sauran watanni. Misali, in kana yin azumin Litinin da Alhamis a wannan wata din, ya kamata ka ƙara da ayyamul bid, kwana 3 a cikin azumin da ake na kwana 3 na kowane wata. Idan kuma azumin kwana ukun kaɗai kake yi, ya kamata ka ƙara koda da na Alhamis da Litinin ɗin ne. Idan kuma duk kana yin su, sai kai ƙoƙari ka ƙara ko da ka azumci 10n farko ne ko 15 ɗin farko, kamar yadda za mu yi magana akan, ko kuma za mu kawo muku maganganun malamai akan kwana nawa ake so mutum ya azumta, sannan kuma da sauran hukunce-hukunce da suke da alaƙa da azumin a cikin darussukan mu masu zuwa insha Allah ta'ala. Muna fatan za ku kasance da mu ya a cikin darasussuka masu zuwa. Kafin mu rufe karatun insha Allah ta'ala, zan yi ƙoƙari na tambayi malaman da suke tare da ni saboda su tuna mana wasu abubuwa da muka ambata masu mahimmanci. Nake ga zan fara da Malam Umar, wanda yake ɗalibi ne daga tsangayar shari'a a cikin jami'a ta musulunci a nan Madina, kamar yadda ya gabatar mana da kansa. Malam, mun faɗi wasu falaloli ga sahabin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, Usama ibn Zaid, kuma mun faɗi cewa ana masa wani laƙabi. Ko za ka tuna mana laƙabin da ake masa?
Ana mishi laƙabi da ɗan gidan masoyi, masoyin manzon Allah, ɗan gidan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Ana masa laƙabi da Alhib ibn Alhib, ma'ana masoyin manzon Allah, wanda manzon Allah yake son shi, ɗan gidan masoyin manzon Allah. Wannan shine take da ake wa Usama bin Zaid. Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. Sannan kuma Malam Yusuf, ɗalibi shi ma a tsangayar ta shari'a, kamar yadda ya gabatar, ko za ka tuna mana abin nan, me za ka tuna mana, ko kuma wani abu za ka iya tunatar da mu ya a cikin abubuwan da muka ambata kuma yake da muhimmanci mutane su tuna?
Gaskiya abin da zan tasatar da mu shine kamar abin da ka yi wannan hadisi na ƙarshe daga karanta, shi daga cikin yadda mutane suke gafala da yin azumi a cikin Sha'aban, saboda ta biye ma watan mai alfarma da ta gabace ta Rajab, wanda Mu a wajenmu mutane suka ɗauki wani biɗa da baya daga cikin abin da shari'a ta karantar da shi, shine magana azumin tsofi. Ko ba ka ba, ka ga tsoho ko tsohuwa wanda ma a asalin azumi na da ya zama wajibi a kansu, shari'a ta musu afuwa, ta musu sassauci, ya tilasta su su yi azumin duka. Kuma ita ma Shaban ɗin zuwa cewa akwai sallan tsofi ne ko?
Sallan tsofi da To alhamdulillah, mala ya tunatar da mu ya sababin da yasa a manzon Allah yake cewa zaka shahrun yaghfalu nasu anhu bayna Rajabin wa Ramadan.
ita ma su bi ta to.
Bi ma'ana wannan wata ne wanda mutane suke rafkana, suke gafala da yin bauta a cikin shi ko kuma yin azumi a cikinsa, saboda na tsakanin watan Ramadan da kuma watan Rajab. Kasancewa watan Rajab wata ne mai alfarma, mun yi bayani kan hakan. Shi kuma watan Ramadan wata ne na ibada ta azumi, sai mutane su shagala suna hutu ko kuma su shagala da wasu abubuwa a cikin shi wannan wata din. Insha Allah ta'ala, a shirinmu na gaba ko kuma a haɗuwanmu na gaba za mu tattauna a kan sauran fa'idodi da malam ya ambata, wanda daga cikinsu za mu tattauna kan wata ishara da malam zai mana akan falalar cika lokuta ko kuma wajaje wanda mutane suke gafala gabarin bautan Allah ko kuma gabarin ambaton Allah a ciki, wanda shi ma kaman ƙari ne akan wancan, akan sharhin wancan hadisi din. Mana manzo Allah ya ce wannan wata ne wanda mutane suke gafala cikin sa, to kayi ibada a lokacin da ake gafala ko kuma wajen da ake da gafala a cikin shi yana da wani mahimmanci sosai a cikin addinin Musulunci. Wannan shine fa'ida da zamu tattauna kanta insha Allah a cikin shirin namu mai zuwa. Kun kasance tare da ni, ɗalibi kuma almajirinku Jibril Ahmad, ɗalibi a tsangayar hadisi a wannan jami'a ta Musulunci ta Madina. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka yi daidai a ciki baki ɗaya mu da ku, sannan kuma ya fi mana kusakurai da muka yi a ciki. Kun kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta Annur Hausa TV, wanda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa ga 'yan uwanmu da iyayenmu wanda suke zaune a gida insha Allah ta'ala. Jazakumullahu khairan wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
مصابيح لها نور بقبس الذكر مغمور، هدى القرآن شعلتهم وللأيام دستور.